To cluster ammunition, there is a difference between allies.
Sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO, Jens Stoltenberg kenan yake cewa idan ana magana kan bama-bamai masu 'ya'ya, to ya kamata a sani cewa akwai bambanci tsakanin ƙawayen Ukraine, saboda wasu sun sanya hannu ne kawai kan za su ba da bama-bamai masu 'ya'yan, sai dai su ma ba su da su, don haka lalle babu wasu bama-bamai masu 'ya'ya da za a ba Ukraine. Sojojin Ukraine sun ce sun harbo jirage marasa matuƙa 12 cikin 18 da Rasha ta harba a harin da ta kai daren jiya. Sojojin ba su ba da bayani kan abin da ya faru da sauran shida da ba su harbo ba. Sai dai baraguzan ɗaya daga cikin jirgin da suka harbo ya faɗa a bisa wata mota da ke tafiya bisa titi a yankin Dnipro, kuma mutane biyu da ke cikin motar sun rasu. An kawo ƙarshen ƙoƙarin nemo mutanen da harin ranar Alhamis ya shafa a gidajen da ke Lviv, inda mutane 10 suka rasu tare da jikkata wasu 45. An fara gudanar da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a Kenya saboda tsadar rayuwa. An yi arangama tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zangar a wurare mabambanta a sassan babban birnin ƙasar. 'Yan sanda sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye wajen tarwatsa masu zanga-zangar a Mombasa da Kisumu, lamarin da ya yi sanadiyar lalata wasu wuraren kasuwanci. Ana sa ran shugaban 'yan adawar ƙasar Raila Odinga zai yi jawabi ga masu zanga-zangar a Nairobi anjima. Zanga-zangar na zuwa ne bayan da shugaba William Ruto ya sanya wa sabuwar doka mai cike da cece-kuce hannu. Dokar dai ta ninka kuɗaɗen harajin man fetur tare da gabatar da harajin gidaje ga ma'aikata. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To an gaishe da Rabi'atu Kabir Runka wadda ta karanto mana labaran duniya. Yanzu kuma bari mu je ga rahotanni. Bangaren sufurin jiragen ruwa na duniya ya amince da kudirin rage fitar da sinadarai masu haifar da ɗumamar yanayi ɗungurungum nan da shekara ta 2050 ta hanyar ɗaukar matakai daban-daban. Jiragen ruwa ne ke sufurin kashi 90 cikin 100 na kayan cinikayya a faɗin duniya. Sai dai injinan jiragen na fitar da sinadarin carbon mai gurɓata muhalli daidai da adadinsa da ƙasar Jamus ke fitarwa a kowace shekara. Ga Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani.
Ƙananan ƙasashen da ke kan tsibiri sun yi maraba da wannan yarjejeniya da aka cimma a shalkwatar hukumar da ke birnin London. Wakilin ƙasashen Rob Regenvanu, wanda kuma shine ministan sauyin yanayin Vanuatu, ya bayyana cewa
We definitely came here with very high ambitions.
Ya ce ko shakka babu mun zo nan da babban buri. To amma abin takaicin dukkan ƙasashen ba su da irin tunaninmu ko ma ba su da wani burin. Bayan abubuwan da aka tattauna, yanzu mun kai wani mataki da muka gamsu da abubuwan da aka cimma, musamman na tsayawa akan cewa kada ɗumamar yanayi ya wuce digiri 1.5 a ma'aunin Celsius. Abin da ake gani zai iya rage ɗumamar yanayi a duniya kenan. Ce a yanzu an amince da wannan dabara, to amma wajen aiwatar da matakan yarjejeniyar da aka cimma ne dole akwai buƙatar a ɗauki matakan gaggawa ba kamar abin da ake yi a yanzu ba. Ya kuma ce ƙasashe kamar Vanuatu na fuskantar ƙalubale da dama.
The most obvious one is the increasing intensity and frequency of
Ya ce mafi yin fice shine karuwar guguwar da ake samu a ƙasashe masu zafi da kuma wasu sauye-sauyen yanayi masu tsanani. Yanzu duniya na fuskantar guguwar El Nino, wanda haka kuma muke kyautata tsammanin za a samu karuwar mummunan fari da kuma sauye-sauyen yanayi mai tsanani. Sannan kuma yawancin wuraren da mutane suka saba rayuwa a yanzu, akwai wuraren da ba za su iya zama ba ma. Don haka mu a yanzu muke nemar wa mutanenmu wuraren zama mafi inganci inda za su iya samun ababen more rayuwa. Akwai dai ƙungiyoyin da ke rajin kare muhalli a duniya waɗanda suka yi watsi da wannan yarjejeniya. Kamar yadda ɗaya daga cikin ƙungiyoyin mai suna Greenpeace ta ce sashen da ke kula da sufurin jiragen ruwa ba shine ke samar da gurɓataccen hayaƙin da ke gurɓata muhalli ba. Ƙungiyar ta ce kusan kashi 90 cikin 100 na kayayyakin da ake kasuwancinsu a duniya jiragen ruwa ne ba ke dakon su.
An gaishe da Aisha Sharif Baffa. To yanzu bari mu je Najeriya, inda 'yan sanda suka ce sun kama wani mutum da ake zargin ya zama gawurtaccen mai aikata fyaɗe bisa tuhumarsa da yi wa yara ƙanana guda biyar fyaɗe. Bayanan 'yan sandan sun ce mutumin mai shekaru 35 ya aikata fyaɗen kan yaran ne waɗanda shekarun suka kama daga 8 zuwa 13 a jihar Adamawa da ke shiyar arewa maso gabacin ƙasar.
Ana zargin ya yi lalata da waɗannan yara ne tsakanin watan Janairun wannan shekara zuwa wannan lokacin, bayan da aka sako shi daga kurkuku, inda aka ɗaure shi kan irin wannan laifi a baya. SP Suleiman Yahaya Nguroje shine mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta Najeriya a jihar, kuma ya yi wa Haruna Shehu Tangaza ƙarin bayani.
To, wannan dai kamun shi da ya yi muka yi dai ya biyo bayan a labarin da muka samu, wanda kuma halin da yake yi ya fusatar da mutane a unguwa da suka taso za su ɗauki matakai a hannunsu. Nan take kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a gaggauta zuwa a tabbata kuma an cika hannu da shi. Allah cikin ikonsa kuma aka kama shi. To, da muka kawo shi, bincike aka soma, nan take sai muka fahimci lalle ya aikata hakan abin da ake tuhumarsa kai. Kuma ba wannan bane ma na fari, ya taba yi ma 'yan mata ƙanana fyaɗe wanda aka kai shi gidan gera hali, ya yi shekara 1, ya samu ya fito, ya sake aikata, aka kama shi, aka kai shi, aka sake kai shi jiran shari'a na shekara 2, ya samu ya fita. Yanzu kuma da ya zo ya dinga yi a ɓoye a ɓoye har Allah ya sa a jiya muka kama shi.
Bayanai sun nuna cewa kamar ana zargin tsakanin watan Januwari zuwa yau ya yi ma wasu yara ƙanana har biyar da shekarunsu suka kama daga 8 zuwa 13 fyaɗe. Kamar wani ƙarin bayani za ka mana akan wannan?
Eh, wannan gaskiya ne, kuma har muka ga 'yan matan da ya yi musu hakan, sannan kuma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a haɗa su da likitoci domin su duba lafiyarsu, sannan kuma shi wannan aka tattara dukkan hujjoji da za a game da binciken da za a yi, sannan kuma gurfanar da shi gaban shari'a.
Akwai wata hanya da binciken ku ya nuna cewa ya yi amfani da ita wajen yaudarar waɗannan yara har ya yi musu wannan ta'adi?
Kamar dai cikin wasu wanda suka tabbatar mana, sun ce yana tsoratar da su ne da kalaman na baki akan idan sun faɗa ko kuma sun gaya ma iyayensu, to zai iya yi musu rauni ko kuma ya kashe su. Ya sa wasu ba su iya faɗa, amma wasu a daga baya sun gaya ma iyayen.
Yawanci za ka ga irin waɗannan abubuwan sukan faru ne tsakanin ko zaman unguwa ɗaya ko a kila zama gida ɗaya. Wannan wace irin alaƙa ce tsakanin su da waɗannan da ake zargin ya lalata?
To, shi dai mazaunin anguwan ne, sannan kuma yana amfani da wannan dama yana bibiyan 'yan matan yayin da suke tafiya makaranta ko kuma suke dawowa daga makaranta. Sai ya yi amfani da ja su zo su shiga wani ko uncompleted building haka, sannan ya yi amfani da su haka.
Amma wasu na ganin kamar watakila hukuncin da ake yi kan irin waɗannan abubuwan ne ba sa tasiri, shi yasa har ake samun irin haka idan aka hukunta mutum kuma ya dawo ya sake yi.
To, a domin gudun hakan kar ta sake faruwa, kwamishinan 'yan sanda ya sa a ɗauki fayil na tuhumansa da aka yi na farko da na biyun duka a sake hada da wannan da aka gudanar da bincike a kai, sannan a tattara duka a sake mayar gaban shari'a.
Wato duka shari'a za ta dawo ɗanya kenan.
To, haka dai muke kyautata. To, wanda ya je gera hali kuma ya dawo bai gera halin, to dai za mu sake tattara mu nuna har yanzu dai horon da aka yi mai bai horu ba, sannan mu roƙi kotu a yi mishi hukuncin da ya dace saboda a samu sauƙin al'amari.
SP Suleiman Yahaya Nguroje kenan, mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Adamawa. To, har yanzu muna Najeriya. Rundunar 'yan sanda a jihar Legas ta amince da korar wani jami'inta mai suna Speto Samuel Ukpabio bisa zarginsa da satar jariri. Kakakin rundunar a jihar, Benjamin Hundeyin, ne ya wallafa sanarwar korar jami'in ranar Alhamis a shafinsa na Twitter. Wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Lagos, Benjamin Hundeyin, ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa an amince da shawarar korar Sufeto Samuel Ukpabio. Ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar Lagos, Idowu Owohunwa, ya tabbatarwa 'yan Lagos jajircewarsa na 'yan sandan jihar kar su tsallake iyakokinsu da ka'idojin doka da mutunta ran ɗan adam. Idan ne za a iya tunawa, wata mata 'yar shekara 35 mai suna Fortune Ubahusa ta zargi Ukpabio da ke aiki a ofishin 'yan sanda da ke a Panti da haɗa baki da wasu da suka sace jaririn nata mai kwana 1 da haihuwa. Mahaifiyar 'ya'ya uku ta zargi Ukpabio cewa ya kama ta, inda ya zarge ta da yunkurin sayar da jaririn nata akan naira biliyan 3 tare da tilasta mata ta faɗi hakan a rubuce.
Obahusa, wacce ta ikirarin cewa ta haihu ne a ranar 22 ga watan Disamba shekara ta 2022, ta ce washe gari Ukpabio ya ƙwace jaririn da ƙarfi daga hannunta ya kuma ba da shi ga wata mata da ba kai ga gano ta ba. A cewarta an ba ta naira 185,000, sannan Ukpabio ya yi mata barazanar cewa kar ta sake dawowa da sunan karɓar jaririn, idan kuma ba haka ba zai kama ta tare da ƙwace 'ya'yan nata biyu da suka yi saura a hannunta. Da ƙarshe ta kai rahoton wannan lamari ga wata daraktar ƙungiyar mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama da suka shafi al'amuran mata, Dr. Abiola Akiyode Afolabi, inda ta shiga bincike tare da neman ɗaukin jami'an tsaro da su shiga cikin lamarin. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu haka dai.